Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Mazan Jiya, littafi na biyu na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shiraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Ko da jin waɗannan batutuwan sai Sarki Lafaru ya dubi Boka Muzaffar cikin tsananin farin ciki ya ce, "Ai ni ma wayan ne ya cece ni, yanzu na yi kamar ba ni da lafiya har na sadu da kai." Muzaffar ya murmushi ya ce, "Ni ko da ba ka yi wannan wayo ba, lallai sai na zo gare ka a sirrance, tunda na yi bincike na ga amfaninka a cikin burin rayuwata." Sarki Lafaru ya murmushi sannan ya ce, "Ya kai Boka Muzaffar, na roƙe ka da ka gaggauta ɗauke ni daga cikin gidan nan domin mu tafi ga abin da ke gabanmu. A halin yanzu ji nake kamar a kan tsidau nake." Kafin Sarki Lafaru ya gama rufe bakinsa, tuni Muzaffar ya shafi jikin Lafaru da hannunsa na hagu. Kawai sai ya ga Usaininsa na fita daga cikin jikinsa, hatta kayan da ke jikin Usainin iri ɗaya ne da nasa, babu bambanci ko kaɗan. Kawai sai Usainin ya je ya kwanta a kan gadon sarki. Boka Muzaffar ya sake dafa kafaɗar Sarki Lafaru, nan take suka ɓace gaba ɗaya. Ba su bayyana a ko'ina ba sai a can birnin Kufa, a gaban wani narkeken aljani mai matuƙar girma, ƙwarjini da ban tsoro, domin muninsa ya wuce a yi misali. Idan mutum ya kalli fuskan aljanin zai iya haukacewa nan take. Amma da yake Sarki Lafaru ya saba gamo da ire-irensu a baya kafin alƙadarinsa ya karye, bai tsorata ba ainun. Ba tare da ɓata lokaci ba, Boka Muzaffar ya kama hannun Sarki Lafaru ya ja shi suka hau kan wannan narkeken aljani. Sannan Muzaffar ya ce, "Ya kai Malhabul Zaurus, maza ka kai mu can yammacin birnin Damaska ka ajiye mu a garin su kyakkyawa Rahila." Da jin wannan umarni sai aljani Malhabul Zaurus ya murmushi mai kama da gurnanin zaki ya ce, "An gama ya shugabana." Nan take narkeken aljani ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da su sama ya luluƙa a cikin gajimare yana mai keta gizagizai tamkar tauraruwa mai wutsiya. Tafiyar da suka yi bata kai rabin sa'a ba suka iso yammacin birnin Damaska. Aljani Malhabul Zaurus ya sauko ƙasa ya dira a bakin ƙofar wani babban birni wanda suka iske ƙofarsa a rufe. Dakarun yaƙi kimanin mutum 1000 na tsaitsaye a bakin ƙofar riƙe da muggan makamai suna gadi. Ba tare da Boka Muzaffar ya ce ga Sarki Lafaru wani abu ba, sai kawai ya sauka daga kan aljani Malhabul Zaurus ya nufi wajen masu gadin ƙofar kai tsaye. Ko da ganin haka sai Sarki Lafaru ya sauko da sauri ya bi shi a baya cikin sauri-sauri gudu-gudu. Har ya riske shi suka ƙarasa wajen masu gadin a tare. Da zuwansu sai Boka Muzaffar ya dubi shugaban dakarun ya daka masa tsawa sannan ya ce, "Ya kai wannan bawan sarki, maza ka ruga zuwa wajen sarkinku ka gaya masa cewa ni Boka Muzaffar ibn Mawzir ga ni na dira a ƙasarsa, ina son ya yi sauri ya ba ni aron 'yarsa Rahila, zan dawo da ita bayan kwanaki 65." Ko jin wannan batu sai gaba ɗayan dakarun suka ƙyalƙyale da dariya suka yi ta yi kamar ba za su daina ba. Daga can sai shugaban nasu ya dubi Boka Muzaffar ya ce, "Kai kuwa wane irin mahaukaci ne kai? A ina ka taɓa ganin uba ya bayar da aron 'yarsa budurwa, bari ma kyakkyawa kamar Gimbiya Rahila? Wai shin zautuwa ka yi ko kuma basirarka ce ta toshe?" Da jin haka sai zuciyar Boka Muzaffar ta ƙufulo, kawai sai ya ɗaga hannu ya sharara wa shugaban dakarun mari. Saboda ƙarfin marin sai da ya katantanwa sau uku kuma ya ga taurarin wuta. Boka Muzaffar ya dube shi a fusace ya ce, "Ubanka ne ya zautu ba ni ba, amma kai ne daƙiƙi wawa mai tosasshiyar ƙwaƙwalwa irin ta tinkiya." Kafin Muzaffar ya gama rufe bakinsa, tuni shugaban dakarun da sauran yaransa sun zare takubbansu sun yi masa ƙawanya. Ko da ganin haka sai shi ma Boka Muzaffar ya zare tasa takobin suka kacame da azababben yaƙi. Shi kuwa Sarki Lafaru sai ya ɓuya a bayan wata bishiya yana leƙen abin da ke faruwa. Kaico, haƙiƙa maza sun faɗi. Lokacin da Sarki Lafaru ya ga ana wannan gumurzu tsakanin Boka Muzaffar da dakarun wannan birni, sai ya zame musu alaƙaƙai.
Amma shi ga shi a laɓe ya kasa kai masa ɗauki, sai hawayen takaici ya zubo masa saboda ya tuna cewa da fa shi gwarzon sadauki ne mai tarwatsa maza. Komai yawansu a filin daga sai ya tarwatsa su, amma yanzu ko mutum ɗaya ma ba zai iya gwabza yaƙi da shi ba, domin yana jin rashin ƙarfi matuƙa yadda ko takobi ba zai iya ɗagawa sama ba. Lokacin da Boka Muzaffar ya ga waɗannan dakarun yaƙi su 1000 ya zame musu alaƙaƙai yana ta kashe su kamar guguwar annoba ta sauka a wani birni, su kuma sun kasa koda lakutar jikinsa, sai ya raina su ainun, kawai sai ya mayar da takobinsa cikin kufe ya ci gaba da gumurzu da su babu makami a hannunsa. Duk wanda ya kawo masa sara ko suka sai ya goce ya gabza masa naushi a baya ya baje ƙasa sumamme. Ko da Sarki Lafari ya hango irin wannan tsananin gagarumar bajinta ta Boka Muzaffar ke yi, sai ya cika da tsananin mamaki, domin shi kansa sa'ad da yake da ƙarfin dantsansa bai yi tsammanin ya taɓa yin jarumtakar da ta kai irin wannan ba. Cikin tsananin zafin nama haka, cikin abin da bai wuce daƙiƙa 60 ba, Boka Muzaffar ya bazar da dukkanin dakarun su 1000 ƙas, daga sumammu sai karyayyu, babu wanda ya iya miƙewa tsaye. Ko da ganin haka sai Boka Muzaffar ya sa ƙafarsa ta dama ya naushi ƙatuwar ƙofar garin wacce aka yi ta da zallan baƙin ƙarfe mulmulalle mai tsawon kamu 100 da faɗin kamu 60. Nan take ƙofar ta wujijjigo daga cikin katangar garin ta faɗi ƙasa rikica. Ƙarar faɗuwar ƙofar ta cika garin gaba ɗaya, ta ɗugunzuma hankalin dukkanin mutanen birnin, suka yi tsammanin cewa rundunar yaƙi ce ta kawo harin sumame. Nan da nan sarkin garin da dakarunsa suka ɗebo makaman yaƙi sama da su 300,000, suka yi hawa bisa dawakai, suka sukwano dawakan izuwa bakin ƙofar birnin domin su tari abokan gaba. Da isowar sarki da dakarunsa sai suka cika da tsananin mamaki da suka ga mutum biyu jal sun tunkare su. Sarkinsu ya dubi Boka Muzaffar da Sarki Lafari ya daka musu tsawa ya ce, "Ina shauran dakarun naku suka ɓuya? Shin kun zo da wani sabon salo ne na yaƙi da kuke ganin cewa za ku iya cutar da mu da shi?" Ko wajen wannan tambaya sai Boka Muzaffar ya dubi sarkin ya ce, "Mu ba yaƙi ne ya kawo mu ba, kuma mu biyu ne muka zo. Waɗannan masu gadi naku da kuka gansu zube a ƙas tamkar tsummo kara, taurin kai suka yi mana, suka ƙi isar da saƙonmu a gare ka ya kai wannan sarki. Bisa wannan dalili na fusata na banke ƙofar birnin naku na shigo, ba wani abu ba ne ya kawo mu birninka ba face muna son ka ba mu aron 'yarka domin ta yi mana wani aiki na tsawon kwana 65 kacal. Ina mai tabbatar maka da cewa za mu dawo da ita gare ka cikin aminci, nutsuwa da lafiya kamar yadda muka karɓe ta a hannunka." Lokacin da Boka Muzaffar ya zo nan a zancensa, sai sarki da dukkanin dakarunsa suka bushe da dariya kamar yadda masu gadin ƙofar birnin suka yi a ɗazu. Lokaci ɗaya kuma gaba ɗayansu sai suka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta ta tsakaninsu. Sarkin ya dubi waɗansu zakwakuran dakarunsa guda huɗu ya ce da su, "Maza ku kama waɗannan baƙi ku kai su kurkuku, ku ƙulle su, lallai ba ƙalau suke ba, aljanu ne suka shafe su." Gama faɗin hakan ke da wuya sai waɗannan dakaru huɗu suka tasamma su Lafaru, da zuwa sai suka kai hannu za su cafke su. Cikin zafin nama na gaban kwatance, Boka Muzaffar ya cafi hannunsu su huɗun. A lokaci guda ya kakkarya su kamar ya karya sillan karare. Dakarun suka rusa ihu suka faɗi ƙasa. Ka ji aikin sadaukai, maganin maza. Ko da sarki da shauran dakarunsa suka ga abin da ya faru, sai duk suka zare makamansu suka afka wa su Boka Muzaffar. Kawai sai Lafari ya ruga zuwa maɓoyarsa ya laɓe, shi kuwa Boka Muzaffar sai ya tari rundunar shi kaɗai aka kacame da mummunan yaƙi. Nan fa Boka Muzaffar ya gagare su kuma ya addabe su, ya zama cewa shi kaɗai sai saransu da takobinsa yake, kuma yana kare harinsu, sannan ya dinga gabza musu naushi da duka da hannu da ƙafa. Komai girman ƙato idan Boka Muzaffar ya masa naushi ɗaya sai ya kife ƙasa kuma ba zai sake miƙewa ba. Boka Muzaffar ya ringa tsalle a saman dakarun yana shawagi tamkar tsuntsu mai fuka-fukai, ya yi ta zubar da su ƙasa yana yi musu sarki ya hana dawa tsayuwa. Kafin rabin sa'a ta cika ya bar da mutum 100,000 a ƙasa. Ko da shauran suka ga abin da ya faru sai suka zubar da makaman suka yi saranda. Sarkinsu ne kaɗai ya ƙi miƙa wuya, kawai sai ya sauko daga kan dokinsa ya gyara tsayuwa kuma ya riƙe takobinsa da hannu biyu ya tsaya cak a waje ɗaya. Ko da ganin haka sai Boka Muzaffar ya dube shi ya murmushi ya ce, "Ya kai wannan sarki, Menene dalilin da ya sa ba za ka miƙa wuya ba a gare ni, alhalin ka san cewa ba za ka iya samun nasara a kaina ba? Ko wajen wannan tambaya sai sarkin ya yi ajiyar zuciya cikin alamun takaici ya ce, ya kai wannan sadauki mai jaruntaka ta ban al'ajabi, kai sani cewa har abada sarki ba zai taɓa miƙa wuya ba a kan a raba shi da mulkinsa, dukiyarsa ko 'ya'yansa, face bisa dole idan ya kasa kare kansa. Ya za a yi na ɗauki 'yata ta cikina da hannuna na baka ita aro? Ban san me za ku yi da ita ba, ba kuma ku kuma ban san ku ba. Ai sai dai ku fara kashe ni sannan ku je ku ɗauke ta. Da jin wannan batu sai Boka Muzaffar ya rusuna ga sarki ya yi gaisuwa ya ce, ni ba sarki ba ne, na kasance boka amma mai girmama sarauta. Ya kai wannan sarki, haƙiƙa ka burge ni da ka zamo mai kishin jama'arka, mulkinka da 'yarka. Ni kam ba zan kashe ka ba kuma ba zan kashe kowa ba a cikin garin nan naka domin na ɗauki 'yarka. Amma fa duk wanda ya nemi ya hana ɗaukar ta, lallai zai rasa hannayensa ko ƙafafunsa. Idan har ba ka so wannan birni naka ya zama birnin nakasassu, na shawarce ka da ka bani Gimbiya Rahila cikin salin alin na tafi da ita. Da jin haka sai sarki ya daka wa Boka Muzaffar tsawa ya ce, ba fa zai yiwu ba, idan har ka tafi da 'yata to tabbas bana numfashi. Lokacin da Boka Muzaffar ya ji wannan batu sai ya fusata ainun, ya zare takobinsa ya ruga zuwa kan sarkin. Shi ma sarkin sai ya ɗaga takobin sama ya ruga gare shi. Saura ƙiris su haɗu sai kawai suka ga Gimbiya Rahila ta dako tsalle ta dira a tsakiyarsu. Duk su biyun sai suka ja da baya suka yi cirko-cirko suna kallon ta cikin mamakin yadda aka yi ta bayyana tsallin kamar an jeho ta daga sama. Gimbiya Rahila ta dubi mahaifinta a lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla suka fara zubar da hawaye ta ce, haba ya abba na, yanzu a kan rayuwata ni kaɗai sai ka bari a maishe da jama'arka nakasassu. Ka tuna cewa a garin nan akwai iyayenka, kakanninka da danginka, kuma duk su suka fara samu kafin ka same ni. Kar ka manta cewa ni 'ya mace nake, komai daɗewa zan yi aure mu rabu, ko da kuwa wani bai zo ya raba mu da ƙarfin tsiya ba. Ina mai roƙonka da ka haƙura ka bayar da ni ga waɗannan mutane domin na je na yi musu irin aikin da suke so na yi musu, saboda ba na son mutum ɗaya ya ƙara cutuwa a garin nan bisa sanadiyyata. Kai sani cewa idan da rabon mu sake saduwa, komai daɗewa sai na dawo gida. Idan kuma na mutu a can sai ka rungumi ƙaddara, domin ita rayuwa tana da lokacinta, idan ma babu mutuwa akwai tsufa da rashin lafiya. Lokacin da Gimbiya Rahila ta zo nan a zancenta sai jikin sarki ya yi sanyi, kawai sai ya ƙarasa gare ta ya rungume ta, sannan suka fashe da kuka tare, domin tun da aka haifi Gimbiya Rahila ba ta taɓa rabuwa da mahaifinta ba daidai da rana ɗaya. Dare da rana suna tare har ta girma ta cika budurwa, babu abin da ke raba su face makwanci idan dare ya yi. Ko da ganin yadda sarki da Rahila ke kukan baƙin ciki bisa rabuwar da za su yi, tausayinsu ya kama Boka Muzaffar da Sarki Lafaru. Ba san sa'ad da idanunsu suka ciko da ƙwalla ba. Nan take Boka Muzaffar ya ji ya yi nadama bisa wannan babban buri da ya sa a gabansa, tun da gashi a sanadiyyar haka ya zama baƙin takobi mai raba masoya. Boka Muzaffar ya tuna cewa shi fa a yanzu ba shi da kowa a duniya. Iyayensa sun mutu tun yana yaro ɗan shekara 6. Matarsa ta mutu a lokacin da ta zo haihuwar fari, ɗan cikin nata ma ya zo a mace. Tun daga sannan bai sake marmarin yin aure ba. Bugu da ƙari tun yana da shekara 6 aka kama shi a matsayin bawa, aka ɗauke shi daga garinsu na asali aka kai shi can wata nahiyar daban inda ba shi da dangin iya bare na baba. Aka siyar da shi ga wani gawurtaccen boka wanda ya yi ta bauta a gare shi har tsawon shekaru 25. A sannan ne mai gidan nasa ya mutu, ya gaji duk sirrikan tsafin saboda tsananin biyayyar da ya yi wa mai gidan nasa. Ko da Muzaffar tana cewa shi fa yanzu ba ma zai iya tuno da asalin ina ne mahaifarsa ba, bare ya tuno wa danginsa, sai ya koma gefe ɗaya ya haɗa kai da gwiwa ya kama kuka. Yana cikin wannan hali ne ya ji an dafa kafaɗarsa. Ko da ya ɗago kai sai ya ga ashe Sarki Lafaru ne tsaye a kansa. Da ganin hawaye a idanun Boka Muzaffar sai mamaki ya kama Sarki Lafaru ya ce, ya kai wannan shu'umin boka kuma sadaukin ɓoye, ina dalilin wannan kuka naka, alhalin gashi buƙatar mu ta biya, mahaifin Gimbiya Rahila ya haƙura zai ba mu ita. Da jin wannan tambaya sai Boka Lafaru ya ajiyar zuciya sannan ya share hawayensa ya ce, ya kai abokin tafiya, kai sani cewa a duniya Babu ranar baƙin ciki sama da ranar rabuwa da masoyi. Haƙiƙa na kamu matuƙa da tausayin wannan sarki da 'yarsa bisa ganin yadda za su yi rabuwar dole ba a son ransu ba. Kuma hakan ne ya tuno min da asalina na kasancewa ta maraya wanda ba zai ma iya tuno da mahaifarsa ba bare danginsa. Haƙiƙa ƙaddara ta yanke mini ƙauna da farin cikin rayuwa wanda har abada ba zan same su ba, domin kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Yayin da Sarki Lafaru ya ji haka, sai shi ma hankalinsa ya ƙara ɗugunzuma, ya tuna cewa shi ma fa yanzu ba shi da kowa face mulkinsa da dukiyarsa da ya baro a birnin Kufa. Nan take ya sake tunowa cewa yau fa saura kwanaki 40 ya yi yaƙi da Sarki Nilbas na birnin Zarub, kuma ga shi ya bar ƙasar. To wai shin ya za a yi a yi wannan yaƙi? Ko ba za a yi shi ba? Idan aka yi yaƙin, su waye za su sami nasara? Shin wannan halifa nasa wanda Boka Muzaffar ya yi zai iya kare birnin daga sharrin Sarki Nilbas da dakarunsa? Shin da gaske idan ba su sami nasara bisa abin da suka fito nema shi da Boka Muzaffar, ɗansa Shaddadu zai girma har ya zama babban maƙiyinsa kuma ya kashe shi? Sarki Lafaru yana cikin wannan tunani ne Gimbiya Rahila da mahaifinta suka zo kansu suka tsaya. Cikin hanzari Boka Muzaffar da Sarki Lafaru suka miƙe tsaye suka fuskance su. Sarkin ya dubi Boka Muzaffar ya ce, ya kai wannan sadauki mai jarumtakar al'ajabi, kai sani cewa ni ban kasance boka ba, don haka ban san irin aikin da ‘yata za ta yi muku ba, amma ganin fuskokinku ba ku yi kama da maƙaryata ba, kuma ba za ku kasance masu ƙin cika alƙawari ba. Abu ɗaya nake zargi a kanku, kuma bai wuce rashin adalci ba ga duk wanda ke ƙarƙashinku, kuma za ku iya yin komai domin buƙatar ku ta biya. Ni dai yanzu ga ‘yata na damƙa ta amana a hannunka. Ba na buƙatar na ji abin da za ku yi da ita, amma ina son ku kasance masu riƙe alƙawari, ku dawo min da ita lafiya kamar yadda kuka alƙawari da farko. Idan kuka ci amana ta, lallai amana za ta ci ku. Ko da gama faɗin haka, sai sarkin ya sake rungume Gimbiya Rahila ya ƙanƙame ta a ƙirjinsa, ya fashe da matsanancin kuka, ita ma ta kama kukan. Da ƙyar suka saki juna sannan suka yi bankwana. Sarki da dakarunsa suka juya suka nufi cikin garin nasu. Sarki na waigen Gimbiya Rahila yana zubar da hawaye, ita ma haka. Suna ɗagawa juna hannu har suka ƙule. Ba tare da ɓata lokaci ba, Boka Muzaffar da Sarki Lafaru da Gimbiya Rahila suka fito daga cikin wannan birni, inda suka iske aljani Marhabul Zaurus zaune yana jiransu. Nan take duk su uku suka hau kan aljani Marhabul Zaurus suka zauna, shi kuwa sai ya buɗe fuka-fukansa ya sama ya luluƙa a cikin gajimare, sannan ya tsaya cak a cikin iska. Ko da ganin haka, sai Boka Muzaffar ya daka masa tsawa ya ce, me kake nufi da za ka tsayar da mu cak a sararin sama? Cikin razana aljani Marhabul Zaurus ya rusuna ya ce, ya shugabana, ai baka gaya mini inda za mu je ba, umarninka nake jira na ji. Da jin haka sai Boka Muzaffar ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, yanzu mun hau mataki na farko a cikin wannan gagarumar tafiya da ke gabanmu, saura mataki na biyu, wanda shi ne tafiya zuwa ɗauko abokan tafiyarmu. Ya kai Marhabul Zaurus, na umarce ka da ka kai mu zuwa birnin Misira domin mu sadu da Sadauki Haiman. Kafin Boka Muzaffar ya gama rufe bakinsa, tuni aljani Marhabul Zaurus ya diri ɓangaren kudu ya falfala da matsanancin gudu a cikin gajimare tamkar tauraruwa mai wutsiya. Tun da aka fara wannan tafiya, hira ta ƙarke tsakanin Boka Muzaffar da Sarki Lafaru. Ita kuwa Gimbiya Rahila sai ta yi shiru kawai ta kishingiɗa kamar tana barci, idanunta a lumshe, ba ta tanka musu ba. Sarki Lafaru ne ya fara yin gyaran murya, ya dubi Boka Muzaffar ya bushe da dariya, al'amarin da ya baiwa Boka Muzaffar mamaki da haushi kenan. Ya dube shi a fusace ce, menene dalilin wannan dariyar taka? Sarki Lafaru ya haɗe rai sannan ya ce, gani ne ni da kai duk mun kai shekaru 40 a duniya, amma har yanzu ba ma da kwanciyar hankali, sannan kuma muna da buri mai tsauri a cikin zukatanmu. Kamata ya yi a ce a yanzu muna cikin rayuwar farin ciki da nutsuwa tare da iyalanmu. Da jin wannan batu sai Boka Muzaffar ya murmushi ya ce, ai shi rai da kake ganinsa baya rabuwa da buri. Daga lokacin da mutum ya yi aure, babu abin da zai fara tunani sai haihuwa. Idan ya samu haihuwar, sai kuma ya fara tunanin ya tara dukiyar da zai bar wa ɗansa. Idan tafiya ta tafiya aka tara abin duniya ya taru sosai, sai a fara hangen mulki. Idan mulki ya samu, sai kuma a fara neman ɗaukaka. A lokacin da ɗaukaka ta samu, za ka ga tsufa ya fara zuwa, to a sannan ne lafiya za ta yi ƙaranci.
Don haka sai mutum ya kasance kullum a cikin neman lafiya. Wani ma har ya mutu ba zai samu lafiyar ba, wani kuma sai ka ga yau da lafiyar gobe babu, haka dai rayuwa za ta ƙare. Amma buri bai ƙare ba, walau yaro, matashi ko tsoho. Ko da Boka Muzaffar ya zo nan a jawabinsa, sai Gimbiya Rahila ta yi caraf ta tare numfashi ta ce, wani abu mutum zai iya yi ya sarrafa zuciyarsa ga barin kwaɗayin burika? Boka Muzaffar ya ce, babu abin da mutum zai yi ya iya kore burika daga zuciyarsa face ya ɗauki haƙuri kuma ya riƙe gaskiya da amana. Idan har ya yi haka sannu, idan ya yi haka, samu da rashi ba za su dame shi ba. Rahila ta yi ajiyar ta yi murmushi ta ce, inda kun yi aiki da wannan abin da ka faɗi yanzu, da ba za ku raba ni da mahaifina ba, domin ku je ku bayar da ni ga aljani Maruful Dawwas na maye masa gurbin masoyiyarsa Gimbiya Rashmin. Ko jin wannan batu, sai Sarki Lafaru da Boka Muzaffar suka zazzaro idanunsu cikin tsananin mamaki, suka kasa cewa komai. Tsawon 'yan daƙiƙu su duka sun yi shiru. Daga can sai Boka Muzaffar ya ajiyar zuciya ya ce, ya ke Gimbiya Rahila, yaya aka yi kika san wannan al'amari namu alhalin ke ba ki kasance matsafiya ba, haka shi ma mahaifinki bai kasance matsafi ba? Rahila ta girgiza kai cikin alamun takaicin ta ce, ashe ba ku yi mamaki na ba a lokacin da na bayyana tsilum a gaban ku sa'ad da kai da mahaifina za ku kaure da yaƙi. A cikinku babu wanda ya ga ta inda na fito, kawai kun ganni ne tsilum a tsakiyarku. To ka sani cewa ba na tsafi, amma ina mu'amala da matsafa, kuma su ma suna sanar da ni duk irin abin da zai faru gare ni a yanzu ko a nan gaba, kuma suna ba ni taimako. Inda ban san da abin da zai faru a gare ni ba a cikin wannan muguwar tafiyar da za mu yi, da ba zan biyo ku ba. Ku sani cewa a cikin wannan tafiya za mu sha baƙar wahala wacce za mu gwammace mutuwa da rayuwa, amma a ƙarshe wasu daga cikinmu burinsu zai cika, wasu kuwa za su sami nakasa wacce za su mutu da ita a jikinsu, wasu kuma gaba ɗaya za su rasa rayuwarsu. Ina mai shawartar ku da kada ku yi min tambaya bisa bayanin da na yi muku yanzu, domin ko za ku kashe ni ba zan iya amsa muku tambayar ba. Daga yanzu ba zan sake cewa uffam ba har sai mun isa waɗannan mugayen dazuzzuka guda biyar waɗanda sai mun ratsa cikin sannan za mu isa ƙoƙon Darul Iksina. Lallai a can ne za ku sake tsinkewa da al'amarina. Abu na ƙarshe da zan gaya muku yanzu shine kun yi babban kuskure da kuke tunanin ni a matsayina na bil'adama zan iya maye gurbin aljana. Ai kama da wane batawa ne. Ina mai shawartar ku da ku sauya tunani da shawara bisa magana ɗaya wacce za ku je wa aljani Maruful Dawwas da ita har ya amince ya biya muku buƙatar ku. Idan kuma kun kasa tunanin abin da zai fishe ku, ni ina dabara wacce dole ne aljani Maruful Dawwas ya bi umarninku. Amma ba zan furta muku ita ba face kun ɗauki alƙawari cewa ni ma za ku biya mini wata buƙata ta wata musamman. Ku sani cewa kuna da isasshen lokaci na yin tunani da shawara daga yanzu har izuwa sa'ad da za mu isa bakin ƙoƙon Darul Iksina. Ko da gama wannan bayani sai Gimbiya Rahila ta sake kishingiɗa ta kama bacci cikin kwanciyar hankali tamkar a cikin turakarta take. Boka Muzaffar da Sarki Lafaru kuwa sai suka sunkuya da kawunansu kawai suka faɗa kogin tunani saboda tsananin mamakin al'amuran da suka ji daga bakin Gimbiya Rahila. A daidai wannan lokaci ne suka fuskanci cewa aljani Marhabu Zaurus na saukowa ƙasa. Ko suka leƙo sai suka ga ashe sun iso birnin Misira. Nan take Marhabu Zaurus ya nufi wani ƙaton ƙayataccen gida mai girman gaske irin na sarakai, ya sauka a tsakiyar farfajiyar gidan a cikin wani tafkeken lambu wanda ke cike da furanni iri-iri masu daɗin ƙamshi. Sannan kuma a wani ɓangare daban kayan marmari ne kala-kala kamar su inabi, ɓaure, fasadabur da sauransu. Tsuntsaye kuwa ga su nan birjik kyawawa iri-iri, wani kalar ma mutum bai taɓa ganinsa ba. Nan take Sarki Lafaru da Gimbiya Rahila suka kamu da matuƙar sha'awar wannan gida domin ya cika aljannar duniya. Da saukar aljani Marhabul Zaurus a cikin wannan ƙawataccen lambu, sai Boka Muzaffar ya sauka daga kansa da sauri, sannan ya fito Gimbiya Rahila da Sarki Lafaru da hannu yana mai musu nuni da su biyo shi a baya. Ba tare da gardamar komai ba kuwa su ma suka sauka daga kan aljani Malhabul Zaurus suka bi bayan Boka Muzaffar da sauri. Boka Muzaffar ya ta kutsawa ta cikin hanyoyi daban-daban a cikin lambun kamar tafiyar ba za ta ƙare ba, har suka iso bakin wani ƙaton ɗaki. Tun kafin su iso kusa da ɗakin sai suka hango wata tsaleliyar budurwa mai tsananin kyawu na ban al'ajabi ta fito daga cikin wani ɗaki tana dogara sanda. Wata sandar.
Sandar ta zinare a hannunta. Kallo ɗaya Gimbiya Rahila ta yi wa budurwar ta san cewa ta isa kwatance a fagen kyawu, domin ta san cewa dole ne ta ruɗe maza. Budurwar na sanye da wata doguwar riga launin ruwan ƙwai ta siliki, wadda aka yi wa ado da zanen furanni na zaren zinare. Takalman da ke ƙafarta kuwa da lu'ulu'u aka yi shi, shi ma launin ruwan ƙwai ne da shi. Gashin kanta dogo ne ya zuba har kan gwiwar ƙafafunta kamar zai shari ƙasa, kuma ya kasance baƙi ƙirin sai sheƙi da walwali yake. Tana da daradaran idanuwa waɗanda idan ta dubi mutum da su sai ya ji kamar zai shiɗe saboda kyawunta. Hancinta dogo ne siriri tamkar liƙa mata shi aka yi, bakinta kuwa ɗan ƙanƙani ne kamar da alƙalami aka zana shi. Ƙirjinta a cike yake, cikinta a shafe kamar ba ta taɓa cin komai ba a duniya. Ƙugunta kuwa ƙirar kalangu ne ya fashe. Mazaunanta na da tudu sosai, ƙafafunta sirara ne kuma tana da dogayen 'yan yatsu na hannu da ƙafa. Tana da dunduniya mai tudu kuma ƙafafun nata a miƙe suke samɓal babu karkata ko kaɗan. Kaurin jikinta madaidaici ne, fatar jikinta kuwa idan aka latsa jini ne zai tsatstsafo saboda haske, laushi da sheƙi. Kash! Duk kyawun wannan budurwa abu ɗaya ne ya tauye ta, wannan abu kuwa ba komai ba ne face makanta. A lokacin da budurwar ta tunkaro inda su Boka Muzaffar suke ne Gimbiya Rahila ta gane cewa makauniya ce, saboda ganin yadda take laluben hanya da sandar hannunta. Tana zuwa dab da su Boka Muzaffar sai ta tsaya cak kanta na kallon gefe ɗaya, ta yi murmushi sannan ta ce, "Lale marhabul da manyan baƙi masu daraja, ku zo mu ƙarasa wajen masoyina." Ko wajen wannan batu sai Sarki Lafaru da Rahila suka cika da tsananin mamakin yadda aka yi ta san da zuwansu da kuma yadda aka yi ta tsaya a daidai inda suke, alhalin ba ta gansu ba tun da ba ido ne da ita ba. Kamar budurwar ta san abin da Rahila da Lafaru ke waswasi a zuciyarsu, sai ta ɗago kai cikin murmushi a karo na ta ce, "Kada ku yi mamaki na bisa tsayawar da na yi dab da ku, domin ina amfani da numfashi ne ba da idanuna ba. Ko da mutum ko aljan ko dabba idan suna tsaye nesa da ni, ko da tazarar da ta kai kamun 40 ne, ina iya jiyo numfashinsu. Wannan ba tsafi ba ne, baiwa ce, kuma da ita aka haife ni tun ina jaririya. Yadda aka yi kuma na san da zuwanku shi ne, masoyina ne ya yi bincike a cikin hallarar tsafinsa ya hango ku. Ku sani cewa yau ni da masoyina muna cikin farin ciki mara misaltuwa, saboda sanin cewa lokaci ya yi da za mu cika burinmu na kawar da baƙin cikin da ya addabe mu tsawon shekara da shekaru." Ko da gama faɗin haka, sai budurwar ta juya ta yi musu jagora har zuwa cikin wannan babban ɗaki. Da shigarsu cikin ɗakin sai Rahila da Sarki Lafaru suka zama cikakkun 'yan ƙauye saboda ganin irin kayan alatun da aka shirya a ciki. Nan take Sarki Lafaru ya gane cewa fadarsa ba ta wuce akurki ba a kan wannan, kuma kayan ƙawar da aka zuba a ɗakin za su iya siyan na fadarsa sau 100. Zaune a kan wata kujera ta jauhar, Sadauki Haiman ne, kuyangi da barori sun kewaye shi suna yi masa hidima. Wasu firfita suka yi masa da mafici na gashin ɗawisu, wasu kuwa gyara masa kayan jikinsa suke. Wata kuyanga tsohuwa na tsaye a gefe ɗaya kawai sai kirari take tana cewa, "Hutawarka lafiya, sadauki mai kamar sarki. Gaishe ka Abu Saifu, kai ne ka fi kowa iya sarrafa kaifi, jan gwarzo kake zakin dawa, kai ne fasa taro na kowace irin runduna, komai yawan dandazon runduna in dai ka zo kai za ka zamo gwarzo." Da shigar Sarki Lafaru sai Sadauki Haiman ya miƙe tsaye cikin tsananin farin ciki ya ruga wajen Boka Muzaffar suka rungume juna, sannan ya kama hannunsa ya kai shi har kan karagar suka zauna. Nan da nan kuyangi suka kawo Sarki Lafaru abinci da abin sha iri-iri na alfarma suka kimtsa cikinsu. A wannan lokaci bayan daƙiƙa 2 sai Gimbiya Rahila da Sarki Lafaru suka yi satar kallon Lumaira matar Sarki Haiman saboda mamakin ganin irin tsananin kyawunta. Ko da Sarki Lafaru ya kwatanta kyawun Sharlis da na Lumaira sai ya ga kamar fari da baƙi ne, wato Lumaira ta yi wa Sharlis fintinkau. Nan fa Sarki Lafaru ya shiga zancen zuci yana mai cewa, yanzu in ban da rashin godiya irin na Sadauki Haiman, a kan mai zai damu cewa sai ya nemo wa Lumaira maganin wannan makanta tata? Dubi irin daular da yake ciki, sannan duk da cewa makauniya ce, ta fi masu idanun kyawu da ban sha'awa, ga ta ɓulɓul kamar tsada. Ya za a yi ina matsayinta na yadda wani ya dinga sosa min zuciya a wannan duniya? Ita ma Gimbiya Rahila irin wannan tunani ne sak ta yi a cikin zuciyarta tamkar sun haɗa baki ita da Sarki Lafaru.
Bayan an ci abinci an gyatse, sai Sadauki Haiman ya dubi Boka Muzaffar ya ce, "Menene abin yi?" Boka Muzaffar ya ce, "Ku muke jira ku gama shiri mu tafi." Da jin haka sai Haiman ya murmushi ya ce, "Ai mu yau kwananmu 20 da gama shiryawa, dama ku muke jira kawai ku iso." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Haiman ya miƙe tsaye ya kama hannun Lumaira wacce ke zaune dab da shi ya tashe ta tsaye suka nufi ƙofar fita. Cikin hanzari kuyangi suka ɗebo waɗansu jakuna guda biyu na guzuri suka bi su a baya. Sarki Lafaru, Boka Muzaffar da Gimbiya Rahila ba su tsaya ɓata lokaci ba sai suka bi bayansu. Gaba ɗayan suka ɗunguma izuwa inda aka bar aljani Marhabul Zaurus, suka hau kansa suka zazzauna, amma sai gashi kamar bai ɗauki komai ba saboda faɗin gadon bayansa da kuma girman halittar jikinsa. Nan take Boka Muzaffar ya dubi aljani Marhabul Zaurus ya ce, "Maza ka kai mu gidan Jaruma Shadira ta birnin Baitul Halwal." Kafin Boka Muzaffar ya gama rufe bakinsa, tuni aljani Marhabul Zaurus ya buɗe fuka-fukansa ya luluƙa sama. Tafiyar sa'a 3 kacal aljani Marhabul Zaurus sai ya iso birnin Baitul Halwal, ya sauka a ƙofar gidan Jaruma Shadira. Cikin hanzari su duka suka sauka daga kan aljani Marhabul Zaurus, gaba ɗayan sai suka yi cirko-cirko suka rasa abin da za su yi domin ƙofar gidan a rufe take ɓam kuma babu masu gadi. Shi dai wannan gidan Jaruma Shadira yana da girma sosai har ma ya ninka gidan Sadauki Haiman sau biyu, amma wani abin mamaki shine ko kaɗan ba a ƙawata gidan ba. Boka Muzaffar ya ƙarasa gaban ƙofar gidan ya ƙwanƙwasa har sau uku bai ji an amsa ba kuma ba a buɗe ƙofar ba. Kawai sai ya yi amfani da ƙarfin sihirinsa domin ya buɗe ƙofar, amma sai ƙofar ta ƙi buɗuwa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa dukkaninsu mamaki kenan. Ko da ganin haka sai Boka Muzaffar ya ja da baya ya rugo a fusace ya naushi ƙofar da dukkan ƙarfinsa kamar yadda ya wa ƙofar birnin su Gimbiya Rahila. Kawai sai ya ji kamar dutse ya nausa, ko motsi ƙofar ba ta yi ba. Shi ma Sadauki Haiman sai ya jarraba tasa dokantakar, ya sari ƙofar da rantsatsen takobinsa, take tartsatsin wuta ya tashi, amma ko ƙarzanewa ƙofar ba ta yi ba. Babu zato ba su tsammani sai suka ga wani yaro wanda bai fi shekara 9 ba ya bayyana a gabansa yana murmushi. Kawai sai yaron ya sa ɗan yatsansa guda ya tura ƙofar, take ƙofar ta buɗe wanwar, yaron ya shige ciki yana mai ya fito su da hannu cewar su biyo shi a baya. Saboda tsananin mamakin yadda yaron ya iya buɗe ƙofar, sai dukkanin suka kasa shiga cikin gidan har sai da suka ji muryar Jaruma Shadira tana mai ƙyalƙyala musu dariya sannan suka shiga cikin gidan. Da shigarsa cikin farfajiyar gidan sai suka yi arba da Jaruma Shadira a tsaye ta rataye wata ƙatuwar baka a bayanta da wani ƙaton kwanson kibiyoyi wanda a cikinsa aƙalla akwai kibiyoyi 2000. Ko da Lumaira ta yi arba da Shadira sai ta ƙura mata idanu cikin tsananin mamaki. Su Sarki Lafaru kuwa ba san sa'ad da suka wangame baki ba su ma cikin al'ajabi. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin yadda Lumaira da Shadira suka yi kunnen doki a fagen kyawu. Komai na halittar jikinsu ya zo iri ɗaya, abin da ya bambanta su kawai shine kamannin fuskokinsu, amma komai iya kallon ƙurillar mutum da iya bambance al'amura bai isa ya tantance wacce ce tafi kyau ba. Nan take kishi ya kama Shadira bisa ganin kyakkyawa kamar ta. Shi kuwa Sadauki Haiman da ya ga irin kyawun Shadira kuma ya ga cewa tana da idanu ba ta kasance makauniya ba kamar matarsa Lumaina, sai ya ayyana a ransa cewa ina ma dai a ce duk matan nan biyu nawa ne, ai da babu shauran damuwa a tare da ni a wannan duniya. Cikin ƙarfin hali Shadira ta taho wajen Boka Muzaffar ta ce, "Lale marhaban da abokin tafiya, ai na daɗe da gama kintsawa ina jiran ku sai mu wuce ko?" Boka Muzaffar ya murmushi ya ce, "Na san da haka ya ma'abociyar kibiya, ina fatan kin tanadi dukkanin guzurinki ko?" To jama'a, anan za mu dakata a cikin littafin Mazan Jiya, littafi na biyu na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta.